Sai dai zunubin ya fi amfanin yawa. Kenan yanzu kaga shi wannan mafsada ce rajiha, mafsada ce mai rajiha. Muna gane wannan ai? Allah ka ɗora mu kan daidai. Yake cewa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum. Mutane suna tambayar ka me Allah ya halasta musu. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, Allah ya halatta maku daɗaɗan abubuwa. Kaga nan sai Allah ya dunkule, sai ya ce me? Daɗaɗan abubuwa. Menene daɗaɗan abubuwa? Abin da yake in ka ci ba zai zo maka da cuta ba. Muna gane wannan? Ya tabbata, bincike ya tabbatar da giya tana sa ciwon hanta, tana lalata hunhu, tana haifar da matsala a cikin bawa. Muna gane wannan? Kaga wannan lokacin da Allah ya haramta ba lalle ba ne an gano haka sai daga baya. An sanya naman alade a cikin micro wane ne wani dai na'ura, yawwa, wanda turanci da kuke bugawa, yawwa, akwai shi ko? To wai naman alade aka sa sai aka ga tsutsotsi. Ana ganewa? Idan Allah ya haramta, abinda Allah ya halatta ya fi wanda ya haramta yawa. Mun gane magana? Abinda Allah ya halarta ya fi abinda ya haramta yawa ko a wani gefe. Shi yasa da Allah ya zo sai ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal hamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Can gaba ma Allah ya magana wasu halaccin. Kaga wannan aya ta faɗa maka abin da Allah ya haramta maka ka ci, musamman ɓangaren dangin nama. Sauran kuma mai halal ne. Da aka zo wajen mata sai Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsinatu minan nisa'i. Duk wannan haramun. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Duka wannan Allah zai ce na haramta ma ɗaya, biyu zuwa ko 10, sauran fa duk na halatta maka. Jama'a muna ganewa? Sauran ce duk na halatta maka. Akwai abin da bai zuwa Alƙur'ani sai sunna. Kaga ai Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam, mushe da mai da jini. Amma sai annabi ya ce uhillat lana maitatani wa damani. Allah ya halatta mana mushe biyu da me da jini biyu. Yanzu sau nawa ba su suka yake cin mushen kifi? Ba mushe ba ne? Kifin da yake ci masussuka wa yanka shi? Misali ɗan tatsi ne, kifin da yake ci wa yanka shi? Kuma ya ake cin kifi? Yanka shi ake yi kamar rago? Mu ne muka yadda da hadisi. Annabi ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana mushe biyu da kuma jini guda biyu. Fa ammal almaitatani sai ce aljaradu wal hut, mushen fara da mushen kifi. Fara ko ta mutu mai ci ya ci, halal ne. Ana ganewa? Ni yanzu ka gani nan ko fara na gani zan bar wurin. Ba ni son ganin fara kuma ba ni ci. Eh, an fahimta? Ko tafiya muka yi da iyali za su auno fara a yonan da ita, to sharaɗi na kar a bari in gani kuma kar a buɗe ma in ji tashinta. Yanzu ta zama haram dan ban so? Ni ne ban so. Dole ne sai na ci fara? Ba dole ba ne. Amma sai na haramta fara? A'a, ba hurumi na ba ne. Ana ganewa? Ni ban ci. Eh, akwai wanda ba su cin kifi. Dan ba su ci ni ban ci? A'a, ni ci nake. Kun gane abin da yake? Wato Allah hakimu ne.
Abubuwan ga sunan, ka ɗauki wanda ya maka. Wani ga tsoka zai bar tsoka ya ci ganda, saboda shi ɗan gadon cin ganda ne. To ina ne Allah ya ce a ci ganda kuma? Misali ganda kai zai an lura. Wato addini gwargwadon yadda ka tsaya ƙala Allahu ƙala Rasulu, gwargwadon yadda za ka zauna lafiya. Yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibat. Allah ya halatta muku daɗaɗa. Allah ta'ala ce inna ma harrama rabbi al-fawahisha, abin da Allah ya haramta shine alfasha, ma zahara min hawa ma batan, na zahiri da baɗini, wal isma da zunubi, wal baghaya da ƙetar iyaka, bi ghairi haqq, ba tare da haƙƙi ba, wa an tushriku billahi, sannan ku yi shirka da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da wani hujja akan shi ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, ku faɗi magana game da Allah abin da ba ku da ilimi a kansa. Muna gane wannan ko? Ya ƙulu Sheikh, haka ne, Abdulaziz Muhammad As-Salman yake cewa kullama tadabbara al'aqilul labibu, a duk lokacin da al'aqilu mai hankali, allabibu mai wayau, mai tunani, tadabbara ahkamal Islami, ya lura da hukunce-hukunce na musulunci, ƙauya imanuhu wa ikhlasuhu. Ana ganewa? In dai mutum mai hankali ne kenan, ba kowa ba. Akwai wanda Alƙur'ani baya canja shi. Alƙur'ani ya ɗauka littafi ne na neman abinci. Alƙur'ani ya wuce neman abinci. Alƙur'ani ya wuce haka. Duk wanda ya maida Alƙur'ani littafin neman abinci, wala bai fahimci Alƙur'ani ba, bai ma san ma'ana Alƙur'ani ba. Alƙur'ani littafin aiki ne. Hasali ma masifar da muka shiga cikinta, mun shiga cikinta ne saboda rashin aiki da Alƙur'ani. Ana ganewa? Da za a baje Alƙur'ani a gabanmu, za ka samu kaso 90% ba ma aiki da shi. Kaso 90% ba ma aiki da shi. Ba dole mu shiga masifa ba? Duk abin da Allah ya faɗa, wallahi bai kamata a ce Trump ya fi ƙarfin musulmi ba. Ana ganewa ai? Trump bai kamata ba. Kai malam, Allah ya ji kan mazan baya wanda suka ɗanɗana masu kuɗa su, wallahi suka dawo mabiyanmu. Kai, ai an yi maza sun wuce, an yi rijalu ciyaman, yanzu sai zukuru, sai jima'i da tara yaya. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ake ba? Wayancan ba maza ba ne na gaske? Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Ka je kai nazarin wannan aya. Wai me yasa America ake tsoronta? Makami, ko ba haka ba? Wani Kirista ya fito ya yi wata magana mai ma'ana. Shi yasa a cikin Kirista ba kowa ba ne yake magana ta shirme. Wannan Kirista ne ya fito ya magana mai ma'ana, ya ce Trump yana kwaɗayin man fetur ne da dukiyar Najeriya. Idan ba haka ba, North Korea, ba inda ya kai North Korea wulaƙanta Kirista. Me yasa bai kai musu ɗoki ba? Dan ya san kura ta san gidan mai babban mai sanda. Babu inda ake wulaƙanta Kirista irin Eritrea. Ya ce amma sun yi ƙarhin ya musu wannan wulakancin. Ya faɗi wasu ƙasashe da ake wulaƙanta Kirista, inda Kirista bai da daraja, amma Trump bai kai gudunmuwa ba. Yana so ya kawo gudunmuwa ina? Najeriya. Saboda ba wai Kirista zai ceta ba. Me yake nema? Man fetur. Ɓarawo ne kawai. Eh, ɓarawo ne. Idan ya gama sata ya fito ya apology, to a yi haƙuri, mun yi kuskure, mun zata abin da ake yi kenan, amma yanzu mun gano ba a yi, to ku yi zaman ku lafiya, sai an jima. Ka ji ɓarawo. Mun zata. Haka suke yi. Shi yasa Allah da ya tashi jan kunnen mu sai ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ko maimaita? Wa a'iddu lahum, Allah ya ce ku yi musu tattali na makami, kowa ya nemi makami ya aje, in ji Allah. Suwa za a aje domin su? Kafirai, makiya.
Allah ya ce mastata'tum. In aka ce mastata'tum, ba abin da kuka ga dama ba, gudun zomo bakin kare shine mastata'tum, iya iyawarku, ka kura maneji. Allah ya ce ku yi musu iyakar tattali, mastata'tum, abin iyawarku, min quwwatin, na ƙarfi, ku tanadi ƙarfi. A wancan lokacin dawaki ne, sai ce wa min ribaɗil khaili, ku nemi girkakkun dawaki, horarru, ƙosassu, yanda idan dokin ka ya doki dokin arne, dokin arnan zai kife tare da arnan. Wa min ribaɗil khaili, sai Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku ba maƙiya Allah tsoro da shi, wa aduwakum wa akharina la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum. Akwai wasu ma maƙiyan da ba ku san su ba, amma Allah ya san su, to su ma za ku yi maganin su. Kai fa akwai ƙarfin da in ka kai sai dai Allah ya isa. Eh, ko ba gane ba? Yanzu da Pakistan ta lallaba ta mallaki makami mai linzami, tsakaninsu da Pakistan ba renin wayau sai lallashi. In kana kallon fim ɗin Indiya, za ka ɗauka Indiya ta fi ƙarfin Pakistan, saboda duk fim yana nuna maka yanzu ga wani ɗan Pakistan da gemun shi, ɗan ta'adda ya zo kaza kaza, zai yi ta'addanci, an kama. Duk ba haka suke? Propaganda kenan. Amma da aka zo alal ardil waqi'i, in reality, da Indiya ta ɗan dagari hancin Pakistan, da Pakistan ta mai da raddan shadidan muqri'an muqni'an, ta mai da raddi mai tsanani, gamsashe, cikakke, sai Indiya ta dawo cikin hankalinta. Domin shi musulmi bai tsoron mutuwa. Inna ma hiya ihdal husnayaini. Yawwa, ai alheri ne guda biyu, imman nasru wa imma shahada, ko nasara ko me, ko shahada. Yanzu ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Yau da za a ce barayi sun shigo gidanka da bindigu, ka leƙo ta wani windo ka ɗauke guda ɗaya ya tuntsura, musamman ka samu kwamandan, sai a koma ana rige-rigen fita. Wa iddu lahum. To amma ba mu gane Ƙur'ani ba, shi yasa maƙiyanmu suke wulaƙanta mu. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin mutane ba sa yi tadabburi ba, su lura da ma'ana alqur'ani, ko dai zukata akwai rufi ne, ma'anar ba ta shiga? Wani wuri Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin mutane ba sa lura da ma'anar alqur'ani nan da saƙonsa ba? Walau kana min indi ghairillahi, da qur'anin nan daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu contradiction, an samu tifka da warwara. Bi ma'ana ku yi nazarin alqur'ani, ku yi tadabburin alqur'ani. In baka gane ba, Allah ya ce shi alqur'ani kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya ce littafi ne muka saukar da shi mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan a yi tadabburi, a yi tunani akan ayoyinsa, wali yatadhakkara ulul albab, waɗanda suke ma'abota hankali su yi tunani. Shi yasa ban san ko za a kawo shi ma dai a nan ba. Ka zauna ka yi tunani na awa 1 ya fi kai sallar dare na awa 10. Ka zauna da daddare ka riƙa tunani akan halittar sama, ana ganewa ai, ka yi tunani akan halittar ƙasa. Wani tunanin da zai sa ka ƙarin imani ya fi ka kwana sallah. Tadabburi. Ko gane ba ne? Yawwa, tadabburi, lura. Da muna tadabburi muna kuma aiki, malam, wani wulaƙancin ba za a mana shi ba. Duk wanda ya san in ya zo kashe ka za ka riƙe shi ku yi mutuwar kasko, malam, sai ya yi tunani kafin ya zo. Eh, yawwa, sai ya yi tunani. To amma ina, Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa wannan malamin ya ce kullama tadabbara al'aqilu, ba da kowa yake magana ba, da mai hankali. A duk lokacin da mai hankali mai wayau ya yi tadabburin hukunce-hukunce da tsare-tsaren da musulunci ya kawo, ƙauye imanuhu wa ikhlasuhu, imaninsa zai ƙara ƙarfi, ikhlasinsa ma zai ƙara ƙarfi. Wa inda ma ya ta'ammalu ma ya da'u ilaihi hadha ad-dinul qawim, a duk lokacin da mutum ya yi ta'ammuli, ya lura da abin da wannan addini mai ƙarfi yake kira gare shi, ya ji duhu ya da'u ila makarimil akhlaqi.
Zai samu addinin yana kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Musulunci ba kyawawan ɗabi'u. Wato shi sa mu gode wa Allah mu da muka samu kanmu akan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Don Ahlus sunna wasu abubuwa su kaɗai suke yin haƙuri su shanye, su kaɗai ne. Wasu yadda za mu yi haƙuri da su ba su yi haƙuri da mu. A ƙasar nan an yi abubuwa, yawwa, an yi abubuwa kala-kala, amma dai sunna ta kai inda ba a zato. Muna gode wa Allah. Yada'u ila sidiki, zai ga addinin nan yana kira zuwa ga yin gaskiya. Kun fahimta ko a yi bayani? Yin gaskiya. In ka tara mu musulmi a yanzu, a yi haƙuri zan faɗa don ta biyo kanmu, ba shugabanni ba, dukkanmu jumlata a matsayinmu na musulmi, kaso 90 zuwa 95 ba mu da gaskiya. Bari maimaita don gida baka ji da kyau ba. Kaso 90 zuwa 95 ba mu da gaskiya. Allah bai ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina ba? Allah bai ce haka ba? To menene gaskiya? Ko da ka yi laifi, idan aka tambaye ka, ka faɗi gaskiya, ka tsaya kanta. Wallahi ko yaro gare ka yi laifi, ka ce me yasa kai kaza, ya ce a yi haƙuri, kar ka duke shi. Ɗanka inda ya gaya ma gaskiya, lalle shi ya yi abu kaza, kar ka bugai. Ka mai kyauta ma ya yi gaskiya. In ya ƙi faɗan gaskiya, ka mai hukunci, ka ce na hukunta ka ba dan laifin da kai ba, domin ƙaryan nan da kai. Da ka faɗi gaskiya da ba zan duke ka ba. To gobe da ya yi sai ce gaskiya ni na yi. Kaga ka koya mai gaskiya. Don mutane ne mu da ba mu da gaskiya. A to ko a buɗe ta a faifai ka ji, a fara da fulamba mana. Zo ka ba da quotation, kayan da zai yi aikin naira 60,000 ne, sai rubuta ma 200,000. In kai magana ce masu kyau zai siya, kuma ƙarya yake, 60,000 zai sai kayan. Wannan mai gaskiya ne? Yana cikin waɗanda annabi zai alfahari da su gobe alƙiyama? A banda kai, ka fita fit. Ina electrician? In bai ƙara ma kuɗin kaya ba, zai sace ma waya. Yau mason fa an ba shi aiki, idan aka ce zo ka yi aikin wuni, sai ta jan ciki yana ƙin fara aikin sai 11 rana ko 11:30 ya fara, da la'asar ko ƙarfe 3 ya tashi. Daga 11 zuwa 3 shine wuni, saboda Allah. Amma idan kuka yi ciniki, zai fara da asuba, bai tashi sai duhu ya shiga. Kaga wannan shine wuni. Idan aka ce a yi counting, sai ya sa bulo wani wuri ya yi cokin, wani wuri bai ba, saboda bala'i da mugunta da rashin gaskiya, saboda ya ɗora da yawa, ka ba shi kuɗi da mai da yawa. Ba haka suke yi ba? Ka kira mai walda ka sha mamaki, ka ce siyo min ƙarfe mai kyau, ya ce mai tsadan kake so? Eh. Mai kyan kake so? To shikenan. Yana ma ƙofa kwana 2 sai ga tana riga ka zuwa ƙasa. Ba haka suke yi ba? Waye mai gaskiya a ciki? Ina waɗanda suke ribagin? Mutum yana sai da buhun shinkafa, ya riƙa rage kowane bokiti bokiti, ɗan ƙaramin bokiti yana rage mudu 2. Ba haka suke yi ba? Illa man rahimahumullah. Ko mutum ya sai da abin da ya expire, ya je ya sake backdating, ya sake sai da shi bayan ya expire. Yan kasuwa, ba ku ji na? Ina yan property, abokan aikinmu, ya kuke gani ne irin ƙaryar da ake a property? Ba haka muke yi ba? A ba ma yi ne? A to, ko ba za a faɗi gaskiya ba? Ce wannan da kake gani kaza aka saye shi, da aka ɗan ƙara mai wani abu. Sai ka yi ƙarya za ka ci abinci? Da aka min alkazib. Ka faɗi gaskiya kawai. To kaji, wannan shine mai kaya, alhali mai kayan na can daban. In an biya wannan zai biya mai kaya. Dan property, hey. To kana ce ban sani ban ciki ne, ban sani ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu.
Tsakani ga Allah, wannan al'umma ba ta da lafiya. Ka karanta littafin Amradul Qulub, al'umma ba ta da lafiya. Littafin da muke karatu can Zanfo, Mufsidatul Qulub. Wato wani lokaci ma sai a tashi ma ina layi ɗaya, saboda ciwo ne ya riga ya yi mana, ya ke cewa chronic, ya yi chronic. Kuma gaskiya kenan. Yaro ƙarami fa yanzu sai ka aike shi ma kwangila ya cuce ka. Yaro ƙarami yana ganin ya yi daidai. A to ai dan shi dan kwangila ne, uban shi dan kwangila, ɗa ya ƙi kwangila, uban ya yi kwangila, ya rage kuɗi, ya ci amana. Haba malam, ai a tsiyuru ala ashkaliha taqa. Muna ganewa? Yaro fa ka samu mai imani, ka ba shi 1000 siyo ma abu 800, ka ce ka damun da 200, ce to. Yana zuwa sai ya ce nawa kaza, ce 750, sai karɓa ya sa 50, ce baba, na nemi rage, an rage min ₦50, ka gani na samu 50. Wai a kuɗin ka ya kasuwanci. Yaro ƙarami ya samu ₦50 a kuɗinka. Wannan in ya zama minista, wannan yaron in ya zama gwamna, wannan yaron in ya ciyaman, sai dai ku yi ta tsinuwa a masallaci. La ruha liman tunadi. Wallahi gaskiyan nan, rashin gaskiyan nan kusan mu duka ne, ɗaiɗaiku ne Allah ya tsiratar da su. To musulunci in ka duba za ga yana kira zuwa ga gaskiya, wal afaf, da kamewa. Kamewa, asalin iffa ya zama kana kyama haram a abinci, haram a tufafi, haram a magana, haram a mutunci, haram a mu'amalan mata, kai haram a komi. Kana da afaf, za ka kame duk abin da ka san Allah bai so ka kame, shine al'afaf. Wannan shi ma ya ake, shi ma wani ramin ne gingime mai. Sai mu je na gaba, wal adil. Musulunci yana kira zuwa ga adalci. Adalci shine yin abin da ya dace, ba rawa daidai ba. Akwai bambanci tsakanin justice da equality, adalci da musawat, al'adil wal musawat. In aka ce musawat shine a ɗau abu daidai, a ba namiji 10, a ba mace 10, a ba yaro 10, wannan shine musawatu. Adalci shine ba mutum daidai abin da ya dace da shi. An fahimci magana? Misali yanzu kana da 'ya'ya, kana da ɗan shekara 20 da ɗan shekara 5, in ka tashi za ka yi musu ɗinki, yadi ɗaya ne zai musu? Ana ganewa? Yarinya budurwa da yarinya ƙarama, yadi iri ɗaya ne zai musu a tamfa? Ana ganewa jama'a? Kana da mata, wata doguwa ce jibgegiya, wata kuma 'yan mutsulce. Ana ganewa? Wannan yadi 3 ya ishe ta hijabi, wacce yadi 5. In ka ba da uku uku ka zalunci wancan, in ka ba da biyar biyar kuma ka still ka zalunci wancan. Dan yanzu wannan ka ba ta extra, sai ka ba wannan uku, ka ba wancan biyar, shine adalci. Ke yadi 3 ne daidai halittar da Allah ya miki, madalla kuma da wannan halitta, don haka ma nake son ki. Ke kuma yadi 5 ne zai miki saboda halittar taki, masha Allah, to don haka ma nake son wannan. A to ba lutiya ne, ai dole sai yadi 5. Ana gane abin? Wannan ka lura da wannan bambancin a inda ya kamata ka bambanta tsakanin mai adalci da musawat. Mafi yawan abin da Turawa suke kira a kansa shine musawatu, daidaito. Daidaito yana zama zalunci a wasu lokuta. Ana ganewa? Magana wai mace ana ba ta gado rabin na namiji. A so nawa namijin yake taimakonta? Yanzu idan mace an mutu an batta tare da ɗan uwa namiji, zai zama mata asibi, dalilinsa wani ba zai shigo gadon ba, ƙanin baba ba zai shigo ba. Yar miliyan 200 da ƙanin baba zai samu da wan baba, yanzu wannan namijin ya amfani da ƙarfinsa ya kare shi, ya ƙwato ta, ya zo kun raba. Yaya kenan? Ya zama miki gata. Shi yasa mutum ya magana akan abin da bai sani ba matsala ne. Man takallama fi gairi fannihi atabil ajaibi wal gara'ib. Wanda ya magana kan abin da bai sani ba zai zo da abubuwa na shirme. Kwanan baya na yi wannan lacca a garin nan, inda mata suka fi maza cin gado. Haka kuma yake a musulunci, mata suka fi maza cin gado wurare ne barkatai, sun mafi na mazan yawa. Inda kawai ake kallo wuri ɗaya ne, inda namiji, ɗa namiji ya fi ɗiya mace. Yau ko misali ka ɗauka na hankali, An mutu an bar gado, mace an bata 500,000, namiji an bashi miliyan 1. Gadon kenan. Da ya tashi zai yi aure, aka ce sadaki 300,000 ya bayar, saura kuɗin shi nawa? 700. Ita kuma aka kawo 300 aka bata nata sadakin, kudinta ya koma nawa? 800. Mu tsaya nan komi gaba. To wancan ya je cikin 700 ya kama ɗaki 300,000, saura nawa? 400,000. Ya wa amarya saye saye 200,000, saura nawa? 200. Kaza amarya kaɗai da sauran fitinan mata ya sai wuce da 200 nan, ya dawo mai. Ita kuma ba kaya yi mata za a yi, komai yi mata za a yi. Haka ne ko ba haka ba? Musulunci ya san namiji ya faɗa wainiya. Kuma sannan wannan yana yin aure, ita ta zauna ba ta aure ba, shi zai ci gaba da ciyar da ita ko daga kuɗinta. In ta samu matsala kuma wurin shi za ta dawo. Don haka Allah baya zalunci, wala yazlimu rabbaka ahadan. Ubangijinka bai zalunta kowa. In ka ga mutum na tuhuma Allah, gingime man jahili. Da ka ga mutum na tuhuma Allah, bai san Allah ba ne. Wanda da ai mace ba ta da gado. Ko nan kusa ka karanta Bible, ka je ka tambayi wani duk pastor da ka sani, menene gado a cikin Bible? Shi ma na yi wannan lecture. Idan mutum ya mutu, dukiyarsa gaba ɗaya kwashe a ba babban ɗansa. Babban ɗansa, matarsa da ta zauna da shi shekara 40 fa ta san inda za ta yi. A shi ne ma'anar magana. Haka wannan zalunci ne, ba magana Allah ba. Wannan magana ba Allah ya faɗi haka ba. A ba Allah, a dai bincika, kila magana Paul ne. Paul, a to Paul, ina ruwanmu da Paul? Shi ya faɗa, amma ba Allah ba. Duk magana da kaga ba hankali cikinta, to ba Allah ya faɗe ta ba. Jama'a, muna fahimta? Musulunci yana kira zuwa ga adalci, a yi adalci, wa hifzil jiwar, a kiyaye maƙwabtaka, ya zama tsakaninmu da Kamaru ba fitina, tsakaninmu da Nijar sai mutunci. Akwai ba haka ba? Ai kaga lokacin baya muka yi ta magana akan Nijar. Kaga Nijar, wallahi Nijar sun fi mana wance naka ba haɗi. Da haka dan ka zo kana haukawa wani ɗan Nijar ne, to kai ɗan ina ne? Ga mutane wani ɗan Nijar. Ɗan Nijar ƴan uwanmu ne. Ƴan Nijar ƴan uwanmu ne na addini, ƴan uwanmu ne na yare da ɗabi'a. Abubuwa da yawa namu ɗaya ne da ƴan Nijar. Yawwa, in kuma faɗa ya taso ɗan tsakani mu ɗan taɓa, amma ɗan uwa da ɗan uwa ko an yi faɗa za a shirya. Amma waɗancan wallahi ƙiyayya su da mu, ga mu a ƙasa ɗaya, ba su ƙaunar mu, ba mu ƙaunar su. Wato ai karatun kenan. Ka kiyaye maƙwabtaka, kowa yake maƙwabtaka da kai, ka kiyaye zamantakewa. Wa ikramid daifi, da girmama bako. Kar ka kyamaci bako, yana zuwa da alkhairi. Ana ganewa? Yawwa. Ko ba ku misali? Wani abin ana ba da shi misali don a gane. Wasu baƙi suka zo, ba wasu kuɗi ne da ni ba, sai na tafi da su wajen abinci. Da muka ci abinci aka caje mu kusan naira 50,000, kaɗan ne babu 50,000. Cin abinci ɗaya, aka ci abinci mai da lafiya, aka tashi aka tafi. Kuɗin kenan aka rintsa ido aka yi haka. Kafin in bar gidan abinci in shiga mota, sai na ga an turo man 50,000. Waye turo ta? Ban ma san waye turo ta ba. Wallahi jama'a, ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Kuma wannan ya taɓa faruwa da ni da Ramadan. Iya abin da nake da shi akan 10,000, ina kallon waya ma za a yi 10,000, me za ta yi a gida irin nawa? Ina ta calculation kuke jago. A cikin wannan yanayi wani ya kira ni cikin halin kakanika yi a gida, ya nuna yanayin da yake ciki, na rasa da yadda za a yi, sai wani ya turo min 50,000. Irin wannan misalan na san da yawa nan kuna da shi. Muna faɗan wannan ne don gode wa Allah, ta haddusan bi ni'matillahi shukurun. Muna gane wannan? Don haka idan aka ce bako ya zo, kaka ce wayyo Allah na shiga uku. A'a, ci gaba da mai hidima. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, in ji wa Annabi Muhammad. To don haka girmama baƙonka. Ina mutumin da ya girmama baƙon Annabi, Allah ya bashi aljanna, ya ce da kai da matarka Allah ya muku dariya akan abin da kuka yi, kuma ya ce a gaya muku ya baku aljanna. Abincin kwana ɗaya na dare ɗaya suka haƙura baƙon ya ci, su suka kwanda yunwa suka samu abinci na har abada, shine abincin aljanna. Yawwa, Don haka kare zamanto mutum ya kira ka ka ce ban nan, ba ka nan, a kana nan, ƙarya kake. Yawa, a ƙarya ce wai ban nan. Da zarar mutum ya samu kuɗi an zo wurin sai ce wai bai nan. To ina ka je? Mutuwa kai? Ba dai kana duniyar ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Girmama bako wa tahalli bi makarimil akhlaqi, da kwalliyantuwa da kyawawan ɗabi'u. Haka ne ko? Musulunci ya da'u ila tahsilit tamattu'i bi ladha'idhil hayati. Musulunci yana kira da ka ji daɗi bi ladha'idhil hayati, da daɗaɗan abubuwa na rayuwa, fi qasdin wa atidalin, a wajen daidaito da kuma sesa sese. Qasd shine sesa sese. Bi ma'ana idan kana da kuɗi, malam, ka ci naman kaza ka ƙara lafiya na ƙiyamun laili da ƙiyamun nahari. A ƙwarai kuwa, an gane ai. Amma kar ka yi facaka, wala tubazir tabazira. Idan kana da arziki, gidanka a ci kaza a gane kana da shi, a ci naman rago. Yawwa, idan matarka ta haihu ta gane cewa kana da shi, a ga madara ba ta yankewa, wata na korar wata, ta sha madara ta yi kyau. Idan ta yi lafiya, can gaba a koma aiki. A to ka ji karatun. A to in ba lafiya abu zai yiwu ka kyala mace da yunwa kuma ka zo ka dame ta? To haka ake yi ne? A to ba za a faɗa abin da ke faruwa ba? Ba haka mazan suke ba? Mutum ya kyala mace da yunwa. Kana da mata kana awo a leda, in dai ba talauci ba. Malam, ka rungumi buhu ka je gida ka buga shi da ƙasa ka ce ai ta ci, dama mata akwai cin abinci. A to ba ka ganin su kima kima? In ka ga mace karama ai ba haka aka samu ba, haka za ka gan su daka daka, sun ci sun ƙoshi, su maciya ne. A ba su abinci in Allah ya hore maka. In ana sai da wani yadi sun ɗan yi tari ka gane, eh to ka saya ka ba su in dai ga hali. Banda dai almubazzaranci. A sa riga mai kyau, a samu mota mai kyau, a samu gida mai kyau, a yi abin da ya dace, yana cikin godewa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idza ataka Allahu malan falyura athara ni'matallahi alayka wa karamatu. Idan Allah ya baka dukiya, a ga alamun ni'imar Allah a tattare da kai. Eh, wai wani mai kuɗi ne kwanan nan aka je ƙirga zakka gidan shi. Baya zakka, yaransa sun yi karatun addini, ya tara mugayen kuɗi, ɗaruruwan tireloli, dukiya sosai, amma bai zakka. Yaran suka matsa bana za a yi zakka, ya yadda a zo a yi, aka nemo malamai. A zaune kawai idanunsa sun yi jajur kamar za a cire ransa. Idan an ƙirga, an ƙirga wani ɓangare na dukiyar fa, a ƙirga, a ƙirga, a ƙirga, a ce to yanzu kaza ne za a cire. Sai ce to idan kun lura kuɗin nan fa ba su, ko kun cire su ba su, wato ba su. Sai babban ɗan shi ya ce a'a baba akwai kuɗi fa. Sai ɗan ya ce gaskiya ne akwai kuɗi. To amma in kun lura kwanan nan cikin tirelolin da na siyo na yi asarar ɗaya. Wai tirelolin da ya siyo ya yi asarar ɗaya. An lura yanzu wai akwai wasu ba kwanan nan cikin tirelolin da na siyo na yi asarar ɗaya. Kaga ya jama'a, wallahi idan ka taimaki wani ka fi shi jin daɗi. Kai da ka taimake shi, kai ka fi shi jin daɗi. A ce ka taimaki wani, wani fa abin da yake nema mashin ya yi okada, mashin ɗin ma sai an ba shi haya. Wani mota yake nema ya yi kabu-kabu, kai kuma ka wuce wannan, tireloli gare ka, amma kiran babu kake. To ko babun da ta zo, idan babu ta zo ya zaka da ita? Kullum ka roƙi Allah, Allah ka sa a matsa mana. Kware ku a matsa min da roƙo mana. Ko kuwa idan ka kana roƙo ai matsala ai ta ɓaci. A ce kana roƙo kana jira a baka, ce je ka dawo da safe, a ya dai dawo. Yawwa, ko ba haka ba? Don haka in Allah ya hore ma ka ci abinci mai kyau. Allah ta'ala ya yadda musulunci na kira zuwa ga jin daɗi balaza'izil hayati, da ababen daɗaɗa daɗaɗan abubuwa na rayuwa, da ainihin wato fi kasidin wa atidali. Yad'u ila albirri wat taqwa, musulunci na kira zuwa ga albir, wato bin Allah da jin tsoron Allah. Wa yanha anil fashai wal munkar, musulunci yana hana alfasha da munkar, wal ismi wal udwan.
Da ainihin zunubi da kuma ta'addanci. Ana ganewa? Muna ganin yanzu dukkanmu nan, wa yake jin daɗin ta'addancin da 'yan uwanmu Fulani suke yi? Akwai mai jin daɗi? Ba daɗi. Ko ka ce kai ba Bafulatani ba ne, kai Bahaushe, yau ne ka faɗa ka dan ya lalace. Ai nagari na kowa, mugu fa. Yanzu idan aka samu wani Bafulatani ya iya karatun Ƙur'ani, ya je na ɗaya a duniya, sai ka riƙa cewa ɗan uwana ne. Wanda ya kashe mutane shi kuma ba ɗan uwanka ba ne. Ba haka muke yi ba? Wannan abin da muka ga ya samu 'yan uwanmu Fulani, na farko masifa ce, jarabawa ce, ba su kaɗai ba ne, akwai waɗanda ke dafa masu. Na taɓa yin wannan magana, na ce ba wani Bafulatani a Najeriya da ya waye da zai iya zuwa ya kawo makami a waje. Ka lura da waɗanda ake kamawa da makami za su kai wa bandit, da wuya ka ga Fulani ne. Su kai musu ake yi. Masu kaiwan Inyamurai ne da wasu daga cikin mutanen mu Hausawa, wani ma hada mai shekaru da hurhura. Wannan bala'in da Fulani suke ciki, kar ka ɗauka goyon bayansa ake, ana ƙoƙarin kada abin ya dame ya wuce haka ne. Yanzu in ka lura, ai abin na faruwa ne arewa maso yamma mafi yawa ne yake faruwa ko? Idan ya sake kubcewa ya arewa maso gabas, ina ne abin za a taro shi? Ana ƙoƙarin a kawo ƙarshensa ne ta kowace irin hanya da ta dace. Muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ya za a yi muga ƙarshen wannan fitina ta bandit? Na farko, wallahi ba abin da ya kai addu'a. Kar ku yi wasa da addu'a. Na farko kenan, addu'a ce ta kawo ƙarshen Boko Haram, ba ƙarfin soja ba. Addu'a. Na biyu, biyo hanyoyi da za a samu sauƙin ko ragowar kisa. Don kullum an fi son mutum ya shirya da ya rasa ransa. Shiryarsa ta fi alkhairi gare mu. Idan ba mai shirya ba ne, to sai a ɗau matakin da ya dace a kansa. Daga cikin abin da ya lalata lamarin Fulanin nan, wallahi jama'a, hada jahilci, hada jahilci. Lalura karatu tana sa a faɗi wani abu. Cikin waɗanda suka je daji sulhu da Fulani, hada wani yaro, in ya rataye bindiga tana taɓa ƙasa, saboda bindiga ta fi ƙarfin shi. Yaro ne amma ƙato bindiga gare. Me matsalar yaron nan? Ya dawo kiwo, ya zo ya tadda gidansu an kashe kowa, daga shi sai shanu. Sai ya nemi a sai shanun ya sai makami. Shi yanzu kawai abokin mutuwa yake nema. Ya zo gidan ba uban shi, ba uwar shi, ba yan shi, shi kaɗai ya rage, bai san kowa ba. Kawai sai ya shige. Kaga wannan yana buƙatar a jawo shi a nuna mai Allah, musamman tun da yaro ne. Wani shi kuwa cewa yake yi, wallahi ya san in ya aje bindigan nan yau shi ma ba zai kwana ba, saboda za a zo a kashe shi. Yana riƙe ta ne don dole, amma ya gaji da wannan fitina. Kaga akwai alamun kila abin zai iya gyaruwa. Muna gane wannan? Daga cikin abin da zai baka mamaki, cewa don Allah a ɗebi 'ya'yansu a kai musu su makaranta su iya karatun Ƙur'ani, alal aƙalli ba za su yi abin da za su yi suke yi ba. Yanzu da wani malami zai je ya ɗebo 'ya'yansu ya koya musu addini don nan gaba kar su zama haka, to kuma mu za mu bi shi da sharri mu ce malamin bandit. Ko ba haka ba? Dama jira muke yi. Yanzu wa zai iya ɗebo waɗannan yara ya zo da su? Wa zai iya? Kowa yana me? Yana tsoro. Amma gwamnati tana iyawa, idan ta ɗebo su, ta zo islamiyyar nan ta zube guda biyar, dole ku karɓa. Ta je can ta aje biyar, dole ku karɓa. Nan gaba ba za su yi wannan aikin ba. Babu wanda yake ɗaukar bindiga face jahili ne. Ko ba haka ba? Yawwa, kaga Turji har aya yake kawowa, wa inna dina inda Allah islamu, inna dina inda Allah islamu. Turji ba aya yake kawowa. So don haka jama'a, akwai mutanen da ba sa so a zauna lafiya. Kwanan baya da aka yi sulhu a Katsina, na ji daɗi da ba Sheikh Asadu Sunna ya yi jagorancin sulhu ba. Da Asadus Sunnah ne, da mun ta zagin shi. Sai Allah ya sa ba ruwan shi, shi gefen da ya yi daban, gefen da kuma ba shi ya yi ba daban. Da aka yi wannan sulhun aka gama, da mutanen Katsinan da su da mutanen dajin suka yi wannan sulhu, sai ga shi daga baya an koma ana taɓo wa'innan mutanen dajin, barayin daji, 'yan ta'adda. Kaga yanzu wani in ya tsokano su, za su zo su ƙara kan mai uwa da mai dawabi.
Akwai daga cikin jami'an tsaro wanda ba su a zauna lafiya don suna cin abinci da abin. Akwai daga cikin masu da makami, in an zauna lafiya kasuwar su ta mutu. Ya kamata gwamnati ta yi amfani da hanyoyin da suka dace a daƙile matsalar. Suwa ke safaran makami, a fara daƙile su. Suwa ke safara abinci, a fara daƙile su. Ina da ina ne, me ya jefa wa'annan mutane cikin ta'addanci? Jahilci, kaza kaza. A ga me ake iya maganinsa. Gwamnati, wannan zai gagari gwamnati? Ba so ake a bari ba, so ake a ci gaba da kashe mutane, saboda duk wanda za a kashe talaka ne, ko ba haka ba? Talaka ne. Lokacin da hanyar Abuja Kaduna ta gagara, sai dai in kun manta, ta gagara, a lokacin kuma aka zo za a yi gyaran airport na Abuja, aka koma Kaduna ana tashi. Ni ina ga uniform ɗin da ban taba gani ba na jami'an tsaro na gan sha wannan hanya. Sai da aka yi wata 9 ana bin wannan hanya, ko ƙwaro ba a taɓa kamawa ba, ba a taɓa kashewa ba. Ashe ana iya tsare mutane, ashe za a iya. Da yake su ke bin hanyar, dole Kaduna za a sauke ka, ka biyo mota ka shigo mai Abuja. A wannan wata taran ba wanda aka kama, amma an bari ana kama talakawa a ina? A ƙauye. Ba shi ne ba? Har yanzu fa akwai a jihar Naija da sauran jihohi waɗanda in dare sai sun bar garin sun je can sun kwana, inda safe sai su dawo. Har yanzu akwai wannan a arewa. Wannan cin amanar talakawa ne. Ba haka kuka yi da su ba. Talakawa suna buƙata a tsare rayukansu. Wannan ta'addancin da Fulanin daji suke yi, to Allah ya sa suna jina, wallahi duk wanda ya mutu yana ta'addanci yana da wahala ya samu rahama Ubangiji. Ya kamata Fulanin daji kusan haka. Kuma magana ta gaskiya, da yawan su Fulanin ne, amma akwai wanda ba Fulanin ba. Amma bai yiwuwa kai condemning kabilar Fulani, wannan kuma jahilci ne. Dan na ji wani soko kwanan baya ya fito yana cewa wai ba za a zauna lafiya ba sai an gama da Fulani gaba ɗaya. Ai jahili ne, wawa. Yana nufin misali Fulanin Zamfara ko na Kano ko na Kaduna ko Fulanin Abuja ko na Kogi ko na Kwara, ko yana nufin Fulanin Benue ko na Bauchi ko na Adamawa ko na Mali ko na Nijar. Wanda yana da hankali? Kabila yanzu wanda suke ta'addanci cikin Fulani sun kai kaso 10%? Ba su kai ba. Yanzu waɗannan Lakurawa da aka gansu a jihar Kebbi, Lakurawan nan ba 'yan Najeriya ba ne, ba ma 'yan Najeriya, shigowa suke su yi barna su fita. Amma mutum yana cewa sai an gama da Fulani, wannan kuskure, ka gyara bakinka. Ba ma fatar alaƙa kyakkyawa da ke tsakanin Fulani da Hausawa wani abu ya sa ce tasiri ta samu matsala. Ba ma fatan haka. Ba abin da ya haɗa mu sai Musulunci. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Muna gane wannan ko? Shi yasa muna goyon bayan duk wanda aka kama shi cikin ta'addanci, ko me yaransa, kada a kalli yaransa kawai a mai hukunci. Ba ruwanmu da yaransa, ba ruwanmu da wani harshe ne shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Musulunci yana hani daga ainihin ta'addanci. Wala ya'muru illa bima ya'udu alal alam bil khairi was salah. Musulunci baya umarni sai da abin da zai dawo wa duniya da alheri da kyautatuwa. Wala yanha illa amma yajlibu shaqa'a. Musulunci baya hani sai ga abin da yake janyo taɓewa wal madarra da cutatuwa lil ibadi, ga ainihin bayi. Akwai sauran lokaci ko mu tsaya nan? Lokaci ya je? To sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu dora inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.